Mai ba da komai, Rabbi khaliƙina, kai ɗai muke bauta dare da rana, ka taimaka min na tsara baitukana, tsira aminci da ɗawa shugaba. Tsira aminci da ɗawa shugaba. Markaz Khulafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure dan ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma don a samu ci gaba.
Ya sa aka gwagwarmaya addinin Musulunci a gabansa da yaɗa al'umma Musulunci a dukkanin duniya kamar yadda na gaya. Insha Allah kuma duk wanda yake so ya samu wannan institute ya duba a cikin YouTube, sunan shi Abu Yasir. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya taimake shi. Insha Allah da kusan dai kowa ya san da kusa da malam, kusa da Dakta da Malam Bashir Ibrahim Daurawa yana tare da mu ala kulli halin, da dukkaninsu muna musu maraba da marhaba, da Allah ya sauƙaƙa musu bayanansu, ya taimake su insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jira na Malam Idris ya zo da aiki na aurarwa.
Kowa ya ɗan wurin Kowa ya ɗan wurin gidansa.
Ana certificate. Ana certificate.
Ya yi.
To, ka je a ɗaura.
Ai sai ne? Ka yadda ke.
A'a, shi dai ya yarda Malam Idris. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan haka, mahalarta wannan daura ta amare da kuma ma mata baki ɗaya, da kuma shugabanni jagorori na Markaz Khulafa'ur Rashidin, da kuma daga ƙungiyar mata musulmi na Afirka, AMWA, a madadinku ina wa Dr. Anas Idris Shanunu barka da zuwa wannan daura. Kuma ku kuna sane da cewa zai yi magana ne akan matsalar ko kuma kulawa da matanci a mahangar lafiya da rigakafin cututtukan mata. Ba buƙatar wata magana idan aka ce da mata matanci. Mutum ana kiran shi mutum, insan ne saboda insaniya. Namiji akan kira shi arrajul saboda rujula. To haka ita ma mace da Hausawa suka ce matanci, to ta zama mace ne saboda wannan nisa'iyyar tata. Kuma alhamdulillah, ina gabatar muku da Dr. Anas Idris, ɗaya daga cikin likitoci musulmi kuma malamin makarantar Islamiyya kuma ɗalibin Alƙur'ani ko malamin Alƙur'ani. Sannan likita wanda ya samu shaidar zamowar likita daga Jami'ar Bayero ta Kano, A matsayin digirin farko a likitanci, wanda kuma a yanzu ya kai mataki na jagoranci ko abin da suke ce da shi senior staff, wanda da izinin Allah mataki ɗaya ne ya rage masa ya zama consultant, wato ɗin likitanci, wanda idan ya faɗa to sai dai a yi haƙuri. Kuma muna fatan nan ba da daɗewa ba zai taka wannan matsayin insha Allah. Mun zaɓi a Dr. Anas akan ya ba da wannan gudunmawar saboda dalilai da yawa. Na farko, a tsarin Musulunci, Alƙur'ani ya ba mu ƙa'ida ta kada a yi magana da molanka: fas'alu ahlal dhikr in kuntum la ta'lamun. Duk abin da za ka yi magana, tambayi waɗanda suke da ilimi a kai. To kuma sharaɗi ne na Musulunci, fatawoyin da ake nema ko a wajen malamai ko a wajen likitoci, sharaɗin shine ba a yin fatawa a wajen ko likitan ne kina musulma sai wanda kika yarda da imaninsa da addininsa. Banda ƙwarewa, ana buƙatar na yarda da imaninsa, domin ni musulmi ina da wasu ƙa'idoji wanda in an gaya min wani abin to yana da alaƙa, kuma akwai abin da ake ce da shi spiritual, wani abu da kai imani da shi a zuciya. In kana maganar ƙwaƙwalwa ce ko kana maganar gangar jiki, to akwai kuma spiritual therapy, abin da zai taɓa zuciyarka, mai ka yarda da shi. To tambaya a Musulunci sai an yarda da mutum a addinance sannan ake miƙa masa kai. To alhamdulillah, a shi ɗan uwa ɗalibi ne na sunna, kuma wataƙila za ku fi fahimtar haka lokacin da ya yi muku maganganu. Dalili na biyu shine maganar da zai yi ɓangaren sani shine shi likita ne na gani daga ƙwarewarsa akan abin da ya shafi larurar mata ce ta musamman da kuma abin da ya shafi haihuwa. Kun ga kenan ba likitan kunne ko ciki ko haƙori aka kawo ba, wanda kun san, waɗanda suka sani sun sani, a ƙa'idar likitoci lokacin da suke karatu na farko kowa karatu ɗaya yake yi, ba haka ko ina yana da ta cewa a kai. Amma lokacin da ya zo shekararsa ta ƙarshe, to dole ne kuma za a zaɓi ko ya zaɓi ɓangaren da yake so ya yi karatu a kai. To wannan ɓangaren da ya fita a cikinsa, wato in abin da ya shafi ciki ne, in abin da ya shafi kafa ne, in abin da ya shafi kaza ne, to shi kenan ya tafi ya zama likitan ƙashi ko ya zama likitan kunne ko ya zama likitan kaza ko ya zama likitan yara. To a ƙa'ida in za ka yi magana, ya kamata ya zama wanda yake da alaƙa da wannan abu, duk da kowane likita zai iya magana, amma iliminsa zai bayar. A don haka ina neman ƙarin haɗin kanku, shi yasa na ce ba za mu ƙara ko minti ɗaya ba ga waɗanda suka makara. Insha Allahu inda mutum biyu ne muka gama shiryawa, kawai za a ci gaba da abin da za a yi. Da wannan nake gabatar muku da ɗan uwa, kuma ni dai na sani a cikin ɗalibai na ina yin alfahari da shi, kuma ina sa rai za ku amfana sama da yadda nake muku fata. Allah Maɗaukakin sarki ya riƙo da hannunsa kuma ya riƙo da zuciyarsa da bakinsa akan ya faɗi abin da yake shi ne daidai, kuma ya ba shi lada cikin wannan abin da zai faɗa a ciki. Da wannan 'yar gajerar magana nake gabatar muku da Dr. Anas. Na haka, likita, bismillah. Za ta zo hannun ta yi nauyi.
Ta sama take yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
ita bane. To.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu wannan bigire mai albarka. Yau ranar Lahadi, 4 ga watan 2, shekara ta 2024, don gabatar da wannan topic mai faɗin gaske da kuma fa'ida sosai, wanda uba kuma malami a gare ya buƙaci da na zo da yi wannan dalilin gabatarwa a kai. Topic ɗin, kamar yadda aka gabatar, shi ne kulawa da matanci a mahangar lafiya da kuma rigakafin cututtukan da suke da alaƙa da mata. Kamar yadda malam ya gabatar, sunana Anas Idris Shanono, ni likita ne na ɓangaren da ya shafi matancin mata da kuma haihuwa da nake aiki a asibitin Nasarawa. Idan muka duba wannan maudu'i da za mu tattauna, ina son mu ɗauke shi da mahangogi kamar haka. Na farko, an yi maganar kulawa. Na biyu, an sa kalmar matanci, aka zo aka sa a mahanga ta lafiya, aka ƙara da rigakafi. So inda nake so mu ɗauke shi shine cewa sai mun fara sanin shi menene muke so mu kare. Idan mun ce matanci na mata, yana iya nufin abubuwa da dama, wanda ita kanta macen ta san wani, ba ta san wani ba a ciki. Shi a mahanga ta lafiya, muna raba matancin mata gida biyu. Muna ce mishi external da internal, ma'ana da wanda ya bayyana da wanda yake a ɓoye. Wanda ya bayyana shi mata suka sani, wanda yake a ɓoye sai likitan da yake da alaƙa da wannan abu shi ya san shi, don kuma ita bata sani ba. Kuma dukkanin su waɗannan abubuwa suna da buƙatar wannan kariyar saboda dalilan da zan zayyana a nan gaba. Now, idan muka kalli matanci, kamar yadda na faɗa, mun raba shi gida biyu: akwai na waje wanda yake iya bayyana da mace take iya gani, da kuma wanda yake a ɓoye. Shi ne yake haɗawa da nan ainihin abin da yake bayyana a gabanta na zahiri, wanda ya shafi daga kan mafitsararta zuwa tantanin da ya rabe duburarta da kuma gabanta. Muna kiran shi external genitalia a turance kenan. Za a yi min haƙuri, wasu kalmomin ƙila ba zan iya faɗar su da Hausa ba, ko dai ban san ma'anarsu da Hausa ba, ko kuma babu kalmar da ta dace da su da zan fassara da su da Hausa ba. Sai ko kuma ina yaƙinin shi yana da Hausa da yawa a bakin shi, zai iya faɗar su. So a nan gaban dukkanin structures ɗin da suke nan gurin, kowanne muna ba shi sunan shi na musamman. Sannan sai mu shiga cikin gaban mace da kuma bakin mahaifa. Tunda shi bakin mahaifa ya rabu gida biyu ne: akwai ɓangaren da yake daga ciki, akwai ɓangaren da ya shigo cikin gaban mace. So waɗannan su ne external genitalia. Now, na cikin su kuma shi ne ragowar rabin bakin mahaifar da yake daga ciki, da ita mahaifar kanta, da hannun mahaifa guda biyu, da kuma ƙwayayen hagu da dama. Waɗannan su ne waɗanda suka ɓoyu wanda mace ba ta san da su. To me yasa muka ce mu kula da su? Kulawar kuma sai aka ce a mahanga ta lafiya. Wannan ya samo asali ne ƙila saboda wasu dalilai da ake amfani da su, ko dai na gargajiya ko kuma na al'ada ko kuma na waɗansu da suke ba da magunguna, ko da sun alaƙanta kansu da masu ba da magani ko kuma a'a, wanda suke a cikin gida. Za su ba da magani Da za a ce a inganta gurin kuma a kare shi daga kamuwa da wasu cututtuka. Shi ne dalilin da ya sa aka ce a duba shi ta mahanga ta lafiya. Wannan dalilan za mu iya ɗaukar shi mu kalle shi ta mahanga da yawa. Duk waɗannan fannoni da suke da alaƙa da matancin mace, kowanne yana da cuta da za ta iya kama shi da wataƙila tana da alaƙa da wani ɓangaren ko kowanne suna da alaƙa da ɓangaren shi. Misali, abubuwan da za su iya jawowa gaban mace ta samu matsala ba lallai ne su jawo matsalar da zai shafi bakin mahaifa. Waɗanda suke da alaƙa da jawo matsalolin bakin mahaifa ba lallai ne suna da alaƙa da abin da yake jawo matsalar mahaifa ba. Haka nan ƙwan mace. So now, duba da wannan sai ya kasance cewa ana raba waɗannan cututtukan gwargwadon inda ita wannan matsalar ta shafa. To idan muka kalli haka sai mu gane cewa wanda bai san wannan ba zai yi wahala ya zo ya ce zai baka magani za ka ƙara ƙaruwa da wannan. Tunda sai ka san abu, sannan za ka san ga matsalar shi, sannan ka san ga yadda za a warware. In an warware ka gane cewa nan lafiya ne ko nan ba lafiya. Amma in baka da wannan masaniyar, to ba da magani ko da zai yi maka wahala. Ita mace a ɓangaren likitocin gynae muna raba rayuwar mace rukuni huɗu ko uku in ka ga dama. Akwai matakin farko na rayuwar mace da ake raba shi daga lokacin da aka samu cikinta zuwa lokacin da za ta balaga. Wannan rukuni na farko kenan. Then sai rukuni na biyu, lokacin da ta balaga zuwa lokacin da al'adarta za ta fara rawa, ma'ana alamar al'ada za ta ɗauke. Shi ma wani rukuni ne mai zaman kanshi a rayuwar mace. Sannan kuma sai lokacin da mace ta gama al'ada. So waɗannan rukuni na mata su ma suna da cututtuka da dama da suke da alaƙa da kowane rukuni na rayuwar mace a wannan lokaci. Wanda idan mace 'yar shekara 60 ce ko 50 abin da ya yi sama, akwai cututtukan da ta zo wurinka kan ta ce komai za ka fara tunanin cewa matsala kaza da kaza da kaza da kaza shi ke alaƙa. Tun yarinya aka kawo, kafin a ce komai za ka iya samun wani ilimin da za ka fara tunanin cewa to ina tunanin kaza da kaza da kaza da kaza ne. Idan budurwa ce ta zo daga maybe shekara 13 abin da ya kai 40, za ka fara tunanin ga irin matsalolin da suke da alaƙa da wannan gurin. To wani irin kariya za mu ba ita? Kariya ko kuma kula a fanni na lafiya ana raba shi rukuni guda uku. Rukuni na farko shi ne kafin cutar ta faru. Kafin ta faru, primary. Sai secondary shi ne lokacin da ita kuma cutar ta faru, ya za a gane cewa matsalar ta faru, ya zan nemi lafiya, ya zan kare ma'aurata. Abu na uku wanda shi ne ba ma so, shi ne ki samu lalurar, har lalurar ta miki illar da ba za ki iya warkewa daga wannan cutar ba, sai dai a zo a yi riƙa baki gudunmawa da zai inganta lafiyar ki amma ba ki warke. Shi ne rukunin da ba ma so a zo. A gaba ɗaya rukunin guda uku mun fi son wancan rukunin na farko. Ki san cewa wannan matsala ne, ya zan kare kaina daga kamuwa da wannan. Idan abin ya ɓaci, ya faru, a zo a kan lokaci a yi maganin shi. Amma in ya kai wancan mataki na uku, to sai dai a baki haƙuri. Shi ne sai ka ji wasu suna cewa ai da muka je asibitin ma likitocin sun ce ai a koma a yi na Hausa. Ni abin da na sani shi ne babu wani likita a asibiti da zai ce maka ka je ka bar maganin asibiti ka je ka yi na Hausa, babu shi. Sai dai idan kai rashin lafiya ka haɗu da wanda ba shi na gurin. An yi shiru, ko kuma gabanta yana zubar da wani ruwa, ko kuma a ga al'ada ta zo mata kafin shekarun da ake sa ran al'ada za ta zo mata. Wannan su ne mafiya matsalolin da suke ba tare da cewa su ne waɗanda suka fi bayyana kenan. Now, wadda ta balaga daga nan zuwa shekara 40, 45, mafiya yawan matsalolin da suke zuwa da shi shine ƙaiƙayin gaba, zubar farin ruwa, na kasa samun ciki, ciwon mara da makamantansu. To waɗanne ɗabi'u ne daga ɓangaren da muke jawo waɗannan abubuwa? Now, idan muka kalli kamar yadda na yi bayani, shi gaban mace Allah cikin hikimarsa, dukkanin sassan jikin ɗan adam akwai wasu ƙwayoyin halitta da muke kiransu microorganisms da an aje su a nan gurin ba tare da za su cutar da kai ba, za su riƙa samar da wasu sinadarai da suke taimakawa inda Allah Subhanahu ta'ala ya kaddara nan ne wajen zaman su. Idan ka cire wanda yake a tafin hannunka ka saka shi a gabanka, sai ya jawo matsala, ko dai a kan kansa ya jawo matsala, ko kuma ya ɗauke wanda yake a gurin da yake baka kariya, sai wannan kariyar ta goce. In wannan kariyar ta goce, dan sai a samu matsala. Misali, sanin mu ne cewa mata wajen kula da gabansu suna amfani da ko dai mai ko wasu abubuwa da dama da mace take iya sawa a gabanta, duk a ƙoƙarinta na cewa tana so gabanta ya riƙa matsewa ko ni'imarta ta ƙaru ko kaza ko kaza ko kaza. Dukkanin waɗannan abubuwan, Allah cikin hikimarsa sai ya saka gaban mace wani abu da muke kira a mahanga ta lafiya, muna ce mishi self cleansing environment. Allah mai sai zan ce mai da Hausa. Self cleansing environment guri ne da yake tsaftace kansa da kansa. Gaban mace guri ne da yake tsaftace kansa da kansa. Ba kya buƙatar ki saka hannunki, ba kya buƙatar ki sa soso, ba kya buƙatar ki sa komai a ciki da zai tsaftace wannan gurin. Shi yake tsaftace kansa da kansa. Samar da wani sinadari ta kowace irin fuska zai iya haifar da waɗannan halittun da Allah Subhanahu ta'ala ya sa a nan gurin da za su baki kariya, ya sa ki duk su mutu. Idan suka mutu, wannan kariyar da suke badawa a wannan gurin sai ya kau, sai matsaloli su ta biyo baya: ƙaiƙayi, zubar farin ruwa, wanda shi ma rukuni rukuni ne mai zaman kanshi, wanda idan wannan yakan iya ci gaba ya je ba mace matsanancin ciwon mara, ya sa hannun mahaifanta ya maƙale, ƙwayayenta su samu matsala, haihuwa ta zo ta gagara. Kamar saduwa da namiji sai ya zo ya zama mata garari, saboda idan aka yi za ta je rayuwarta kamar ta fita saboda tsananin ciwo. To wannan in muka kalle shi, kamar yadda na faɗa, za mu ga cewa mu muka kawo wannan abin daga gare mu. To ya za mu kare wannan abin? Kariyar shi ne, kamar yadda na faɗa, shi gaban mace shi yake tsaftace kansa da kansa, baya buƙatar wani abu da za ki saka shi a ciki. Ruwa da muka sani, ordinary ruwa, shi kaɗai za ki sa ki wanke gurin, baya buƙatar wani sabulu ko wasu abu da za ki zo kina sassakawa a wannan wuraren. Wannan kenan. Abu na biyu, wani zubin akan sha wasu magunguna, ko na gargajiya, ko a ce wannan herbal ne, ko a ce supplement ne, ko a ce menene, duk gasu nan dai, ana so ni'imar mace ta ƙaru. Yawanci in ka tambayi mutum ka ce mishi daga ina ni'imar mace take, shi ba sai shiru ya ta kallon ka, bata san daga ina yake zuwa ba. Ko ma menene ni'imar? Shi da abin tambayan farko: menene ni'imar? Ya ake gane ta? Me ke jawo yawanta? Me ke jawo ƙarancinta? Duk wannan tambayoyi ne da ya kamata wanda zai baka magani ya ansa maka su. Idan ba zai iya ansawa ba, to ba shi da hujjar da zai ce maka gashi. Saboda in ka tambaya ko mata yanzu da suke a in ka ce menene ni'imar mace, ɗaiɗaiku ne in akwai wanda ya sani zai iya faɗa maka me ake nufi da ni'imar nan. Haka nan mafiya yawan lokuta mukan sha mamaki idan mace ta ce wai tana da maniyyi. Na har yanzu ƙwaƙwalwa ta bata san wannan abin ba, because a halittar ɗa namiji da mace, Allah Subhanahu ta'ala ya raba mu ta fanni, ta kowace fanni kake iya tunani, namiji ba kamar mace yake ba. So na ɗa namiji shi yake da maniyyi, mace ba ta da maniyyi, ba ta da shi ko ƙwaya ɗaya. In mace tana da maniyyi, to ba mace bace, namiji ne. Eh, mace ba ta da maniyyi, haka Allah Subhanahu ta'ala ya yi. To amma sai ka ji ana ta cewa kaza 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 kaza. Abu na biyu da zan iya magana a kai shine cewa mafi muhimmancin wannan tattaunawa tamu shine cewa mu sani ita mace gabanta a kowane lokaci yakan iya jawo matsaloli. In kika san wannan, kin rage hanya. Abu na biyu, sai ki san cewa to menene matsaloli, waɗanne abubuwa ne suke iya jawo wannan abu. Kamar da na faɗa, wasu ɗabi'u namu su ne suke jawo mana waɗannan.
Na faɗa shaye-shayen magungunan da ba likita ne ya baka ba, ko da na asibiti ne fa, saboda wannan ƙwayoyin magungunan za su iya zuwa su kashe wa'annan ƙwayoyin halittun da suke a gurin, sai su kau, sai matsala ta biyo baya. Shan maganin gargajiya, cushe-cushen da mata suke a gabansu, rashin tsafta, barin gashi a gaba, sa me suke da suna underwears wanda aka yi su na nylon, saboda gurin idan muka lura da yadda yake, za ka gan shi a cikin lungu yake, ga zafi ga komai, ko mace ta sauƙi abu mai nylon ta zo ta ɗora, sai zafi ya guri, pH ɗin gurin, akwai wani abu da muke kira pH. Ai mun san acid ko? Ana cewa acid. To akwai opposite ɗin shi a medicine ko kuma a science, ana ce mashi a alkaline. To environment ɗin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake, sai ya sa gaban mace acid ne a cikin shi. Wannan acid ɗin yasa yake taimakawa, yake ba ta garkuwa da yake kashe wasu ƙwayoyin cututtuka. Na idan kika yi amfani da wani sinadari da zai canja wannan acid ɗin ya koma alkaline, to dama wasu ƙwayoyin cututtukan wannan yanayi suke da buƙata na wannan alkaline nature ɗin, sai ya sa cututtuka su yawa, sai su ta'addaba ki, sai ki ce na sa kaza, na sa kaza, na kuma ki san ƙara wahala kike yi ba, saboda wannan acid ɗin na gurin kin ɗauke shi, kuma acid ake so a gurin, to amma ya zo ya koma alkaline, sai a zo a riƙa samun problem. Shi ya sa mace da ta daina al'ada saboda wani sinadari a jikinta, estrogen ya yi ƙasa, sai kaga tana ta samun matsala. Shi yasa yarinyar da bata balaga ba za ta iya samun wannan matsalolin saboda ba ta da wannan sinadarin a jikinta. Amma wanda take tsakanin wannan shekarun, ita tana da su, sai dai wasu al'ada ko kuma wasu ɗabi'u nata ya zo ya sa wannan abin ya kau. Wannan kenan. Abu na uku, cututtukan nan kamar da muke faɗa, akwai wanda ake iya ba da rigakafi. Rigakafin yawanci wanda ake bayarwa gaskiya alaƙa ce da take da shi ta yawanci kansar bakin mahaifa, wanda ƙila kun ji a watanni ko satuttuka baya kaɗan da aka gabatar da allura ko immunization da ake yi na wannan bakin mahaifa. Amma sauran dazuzzukan kansoshin kenan, har yanzu ba a iya samo wani allura ko wani magani da ake iya bayarwa da zai ba da wannan kariyar ba. Amma ana iya ba mace shawarwari, a guji kaza, kar a guji kaza, su ne za su inganta lafiya da hana faruwar wannan. Sai wasu cututtukan da kai tsaye ba alaƙa suke da lallai matantakar mace ba, amma ana iya ɗaukar su ta hanyar saduwa. Su ne kamar hepatitis, ana iya ɗaukar shi ta hanyar saduwa, ana iya ɗaukar shi ta sharing duk abin da zai shiga cikin jininki ya kuma taɓa jini na mai gidanki, za a iya ɗauka. Sai HIV, duk irin waɗannan su ma akwai kariya da ake iya yi, ko da dai wasu sukan iya yin ƙaddara, mace tana da HIV, namiji ba shi da shi, ta ce tana son shi a haka, ko ce ya ce yana son ta a haka, ko kuma opposite, shi yana da shi ita ba ta da shi, ta ce ta ji ta gani. To mu a mahanga ta lafiya ba ma hanawa, muna ba da shawara, sai mu ba da shawarwarin matakan da za a ɗauka wajen hana ita ta ɗauka ko kuma shi ya ɗauka, har 'ya'yan ma za a iya rayuwa a haka har kowa ya gama ba tare da ɗaya ya ɗauka ba, amma idan an bi matakai masu tsauri. Wasu sukan iya ta ɗauka a haka, wasu kuma za su iya cewa a'a. Akwai cututtukan da su kuma gaba ɗayansu wannan ba a maganin su, su rigakafin su kawai na kafin aure ne, especially wannan gwajin da ake yi na sikila, genotype kenan. So idan aka duba, mukan iya ba da shawara mu ce akwai yiwuwar wannan aure a iya samun ɗa da yake da sikila. Shi sikila wannan ba a ba da magani, maganin shi shine kar ku yi auren. In an gano yiwuwar ku haifi ɗa mai sikila yana da yawa, sai a ce to a haƙura da auren. Wanda kuma ba a iya ganin haka, to shi kenan sai a ce a ɗora daga nan. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da mutum yakan iya kamuwa, ko kuma ce mata sukan iya samun matsaloli da abin da ya shafi matantakar su, da kuma wasu kaɗan daga cikin hanyoyin da za mu iya bi mu kare. Kamar da na faɗa, maudu'in kamar ya tattaro abubuwa da yawa ne da ba za a iya ƙure su gaba ɗaya ba. Amma zan so mu ci gaba da lecture ta wata fuska daban. Na yi wa malam magana, zan ba da dama sai ana faɗin tambayoyi da yawa da suka shafi waɗannan ɗin. Ƙila Zan fi faɗan abin da kuke da buƙata a wannan tattaunawar cikin ikon Allah. So waɗanda suke da tambayoyi da abin da ya shafi gabansu ta kowace irin fuska za su iya yi. In Allah ya sa wanda zan iya attempting ne, sai in kwatanta in amsa gwargwadon fahimta insha Allah. Malam, ina ji da wannan zan ɗan tsaya, sai mu ci gaba da lecture with tambayoyi kuma da za mu responding gare su. Na gode.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan shi ne kamar mabudi, kuma ba bakon abu ba ne a wajen kusan idan aka ce sunan da za a yi a seminar ko daura ce, dama ba manufar ta kawai a shi resource wanda zai bayar da bayanai ya ci gaba da yin magana kawai ba. Zai iya yiwuwa likita ya tafi wani waje, ko kuma ba nan ake so ko ba nan ake so ake ba. Kuma ina son a kada na manta ne amfani da wannan damar na ce yawan tambayoyi da za ku yi mana, sai na ce wata tambayar ku tambayi likita, wata tambayar mai kaza. Manufar yin wannan abu shi ne a koyar da kowa inda za a baka abin da yake na musamman ne, wanda dama ya san wannan abu. Na haka na san da cewa ko da iya bayanan ne banda wanda kuke da shi, to kuna da tambayoyi akan iya bayanan. Kada bayan likita ya tafi a wata ganawa da za a yi ku jero tambayoyi. A ya kamata ku zube tambayoyi zuwa tattauna a kansu. Akwai dama ta ki rubuta tambayar da kai tsaye, akwai dama ta kuma ki tambayar da baki a lokacin da kika so. Sannan ina buƙatar ki zama kin samu aminci akan abin da za ki tambaya. Me ya samu aminci? Shine dama manufar zaman kenan. Ku ɗalibai ilimi kuma so ake ku ɗauki saƙon ku isar da shi. Sannan ku da kuka rage da aure, wayannan su da za su shiga wata saura sati ɗaya, wata saura sati biyu, wata saura wata kaza, to su ku za ku taimake su da wani abin da za ku tambaya, domin su ne da abin da suka ɗauka da abin da ake faɗa ɗin nan haka ne. Wata da za ki tambaye ta ina ne gabanta, ta ɗauka duka faɗin abin da ta gani a jikinta nan ne gabanta. So kin ga ita tana da abin da ba ma san shi ba, tambayar ce za ta sa ta bayar da amsa. Sannan akwai abin da kuke haɗa ma malamai, shine a rikicin da ya shafi al'ada da wani abu da ba al'ada ba shi, wani abu ruwa, wani kaza, wani kaza, wani abu mai gari-gari, wani abu mai kaza kaza, irin waɗannan tambayoyi. To kusan shi ne bigiran yin waɗannan tambayoyi. Sannan akwai magana da likita yi wanda bai buɗa a ciki ba, ita ma ya kamata ku kalla. Da yawa mata da sukan fi magana wani lokacin a matsalar su psychological, su ne suke ji a ransu ko a kansu, ni a wuce nake, saboda haka yanzu ina buƙatar matsi, matsin na ciki ko na waje, ko ina buƙatar kaza. Wani lokacin ita ce ta ji a ranta, inda za a tambaye likita shi ba ruwansa, bai ma san da wani alama ko wani abu ya buɗe ta ba. Don haka za ki iya tunarwa. Sannan magana da ya yi, sanya wasu abubuwa a gaba da sunan magani, kuma wani abu wanda ya riga ya shahara. Dama yanzu amarya ce ke za ki miki aure, akwai abubuwa da al'ada ma yanzu ana nan ana ta kawowa an koma. Sannan akwai wata gaba wadda kusan yanzu kasuwar take ci, shine gaɓar a mai sunan shi maganin sanyi. Ko wace yanzu sai a ce ko kin sani ko baki sani ba, kina da sanyi. Naka yanzu za a miki aure, dole ma ki zo ki sha maganin sanyi na wata kaza ko kaza ko kaza. Duka irin wayannan abubuwan mahallin da za ku bujuro da su ne. Kada ku kulle waɗannan abubuwan, ku dame mu da tambaya a kansu. Abu na ƙarshe a kan wannan gaɓar shine wajen yin tambaye ko rubuta ko faɗa a baki, ki sani Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ya fi kowa kunya, kuma ya fi kowa mutunci a matsayin mutunta. Sannan shi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe shi da zai bayar da tarbiyya sama da tarbiyyar kowa a duniya. Amma tare da wannan Ya yi tsawa ko ya nuni kamar Ummuna Aisha da wanda ko tana tambaya, tana son ta tambaya akan mafarkin mace. Shin wai mace in ta yi mafarki tana saduwa da miji, shin hakan sai ta yi wa Ummuna Aisha take jin kalmar ta yi nauyi, ya ma za a ce mace ta zo ta irin wannan tambaya, har take jin kamar ta zungure ko ta taɓa ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nuna cewa akwai wani kaushi ko akwai wani laifi ko sabo a cikin tambayar da ta yi ba, domin tana da haƙƙi ta yi tambayar kuma wani yin tambayar ne. Sannan ɗaya daga cikin sahabbai da ta zo da irin wannan tambayar mai nauyi, kafin ta yi tambayar sai take cewa, kamar da nuna cewa kar a ga ita mace ce ta zo gaban maza sahabbai za ta tambaya, ta ce, "Ya Rasulullah, inna Allah la yastahi al-haq." Ta ce, "Ya Rasul Allah, Allah baya tsoron ya bayyana gaskiya." Manzara ta fara kawo hujja ko aya dan kar tambaye ta zama wani abu. Ta ce Allah baya jin kunyar bayyana gaskiya. Dan haka mace hal fi fahisha, mace tana da wani abu dan ta mafarki? Manzara ta ce ya amsa yake na idza Allah farja. Idan ya tambaye sun zo manzara sai sallama, ɗaya daga cikin sahabbai ta zo wajen manzara sai sallama ta ce, "Ya Rasulullah, ni ina buƙatar a raba ni da wannan miji, ba zan aure shi ba, ko ba ni son aure shi." Manzo Allah ya ga salaha da imanin, sai ga menene ba ta ɓoye, sai ta daga mayafin ko zani ko rigar, sai ta riƙe ta haka. Kun ga haka, sai ta yi haka da ta ce, "Ya Rasulullah, wannan mutumin haka yake." Wannan shi ne ƙarshe ne. Wannan hakan da ta yi, abin da take nufi al'aurar hakan da take nuna tana nufin wannan mutumin rafto ne, bai wuce bai zango guda ba. Kenan in na zuwa da shi ba zai iya gamsuwa ba, ko ba zai iya yin aure ba. Ko kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ke kin yi rashin kunya," ko kin zo saboda abin da ake ce ma rashin kunya shine a ina kai, me yasa kai. Wannan shi ne abin da ake magana. Amma a ina kai, a wurin da ake neman sani me yasa kai, kayi ne saboda ka samu ilimi a kan wannan. Don haka kada wani ya koyi wani abu, sai kuma in an haɗa a juna ya tattaunawa a yi magana a wajen da ba za a iya baki amsa ba. Na ƙarshe, kafin likita ya ce komai, in kun yi maganganun da wasu abubuwan tambayoyi, akwai wasu kalmomi da aka yi amfani da su, wataƙila ni ne muku magana a baya na ɗauko wasu abubuwan, to su ne na kama in fassara. Likita ya yi amfani da hannun mahaifa a cikin bayanansa, ni kuma da yawa wani da muku amfani da ƙallemun mahaifa. Wannan ƙallemun shi ne hannu. An ce hannu abinda ake iya taɓawa ko ake iya riƙewa, shi bature ne wataƙila shi sa, amma ƙallemu ba hannun mahaifa ake ce da shi ba, ana ce da shi ƙallemun mahaifa saboda ba riƙe wani abu yake ba. Kawai shi a cikinsa akwai kwanso ko akwai abin jaka ko akwai wani abu da yake tafe da shi. To wannan shi ake kira ƙallemun mahaifa. Sannan yi magana a kan, ya ce wani tantani tsakanin dubura da gaba, ya ce bai san abin da zai fassara shi ba. Shi abin da suke ce da shi, a cewa suke da shi tantanin waje, shi ne abin da yake kamar katanga ce tsakanin asalin al'aura da kuma abin da ya shafi a baya ta dubura ke. Sannan akwai abin da ya faɗa da sunan soft clean environment, wani wani ne yake son ya faɗi menene ake nufi da shi. Asali abin da suke ce da shi a Hausa shine mawankar asali. Mawankar asali, in an ce mawankar asali shine akwai abubuwan da aka yi maka dama ka wanke a kunne, yana da su kamar a cikin kunne, mutane suna sa a kankare abin da yake cikin kunnen, suna tunanin datti ne a cikin kunnensu. Ibn al-Qayyim yake cewa ba datti ba ne wannan abin da yake cikin kunne, wani grease ne, wani sinadari, shi kansa mawankar asali ne. An zo fasarawa wannan ruwan na kunne ko wannan chemical ɗin na kunne, sai su ce da shi mawankar asali, saboda shi daman an yi shi ne don ya tare cututtuka kuma ya gyara wajen, ba a yi shi don a wanke ba. Na ko da kike kankare wasu abin da yake kunne ko kike kankare abin da yake kunnen ki, a kuskure, ba ne ba ne. Abin da ake buƙata shine wannan abin sai ruwa ne shi ko wani abu za a cire, amma shi asalinsa to shi ma gaba haka yake, sai in bakon abu ya shiga
To shi ne kamar ruwan idanu ne yake fitowa, shi ruwan ido da yake taruwa a ido.
Abu Yasir Institute.
Domin sanin addini cikin sauƙi.
Abu Yasir Institute.
Domin kyautata rayuwarmu ta yau da kullum.
Abu Yasir Institute.
Domin inganta al'amuranmu.
Abu Yasir Institute.
Domin sanin ilimi kyauta.
Abu Yasir Institute.
Domin fito da na cikin duhu izuwa haske.
Abu Yasir Institute.
Domin mu kasance cikin aminci da mu da iyalanmu baki ɗaya.
Abu Yasir Institute.
Domin nishaɗantar da mu da iyalanmu.
Abu Yasir Institute. Knowledge and Development for
Samar da ilimi da kuma ci gaba domin al'umma.
Abu Yasir Online Institute.